So ne yake saka ni cikin damuwa.
Idan nan kishin bawan Allah nan ba.
Tashin hankali. Yanzu sai da Hannatu ta kamu da soyayyar Nasir. Ai ko ya zame mata dole ta daina kula ragowar maza.
Kuma su ma dole su daina kula ta in ba so suke su mutu ba.
Ku banni ku ƙyale ni.
Tashi mu je.
Hannatu ce zaɓina.
Ai na san cewa da gangan kika ki daga min waya, Hannatu. Ai na ji tafkeken kuskuren da kika aikata a rayuwarki. Wai kin raba rayuwarki biyu. Kin ba wa Nasir rabi, kin ɗauki rabi.
Haba ƙawata ta kaina, yanzu dama akan wannan magana ne kawai kike ta tayar da jijiyar wuya? To dan Allah ki sha ruwan sanyi, kin ji ko?
Au, haka ma kika ce, Hannatu. To Allah ya fidda ya a rogo. Mu dai 'yan kallo ne. Ina fatan dai baki manta waye Nasir ba.
Ba mantawa da shi na yi ba, hasali ma yanzu muka yi musanyar rayuwa.
Lalle to ki kwana da sanin cewa za ki yi sanadiyar rayukan maza da yawa in dai akan Nasir ne.
Zan sauya shi daga yadda kike da labarin tsananin kishinsa.
Mata da yawa suna iya sauya mazaje daga wasu ɗabi'unsu, amma ke biki isa ki canza Nasir daga halayyar shi ba wallahi.
Zara'u kenan. Nasir yana so na, yana ji da ni. In na ce miki yafi bani kulawa akan kansa, ban yi ƙarya ba. Sannan haka ba zai sa ya kashe wani a kaina ba.
Wannan shine sakarci da sakacin da kika yi da har kika yarda cewa Nasir yana zai tsaya a haka.
Da ke zan zauna. Hannatu so ne yake saka ni cikin damuwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Baba, da Allah tambaya nake yi.
To, ɗana alsa na sani.
Kwatance aka yi mun ana ɗaukan ma'aikata a nan.
Eh to, gaskiya ne. Amma gaskiya yanzu kan dai an gama ɗauka.
To baba, zuwa wani lokaci kenan zan iya ƙara dawa?
Eh to, gaskiya magana dai duk bayan sati 2 ake ɗauka. Kuma jiya gaskiya aka gama ɗauka.
To baba, na gode.
Eh, da ke zan zauna. Hannatu so ne ke saka ni cikin damuwa. Ɗan sarki shi ake kira jarumta. So ya sa ana ganin dai wauta. Hannatu ce abin da zan ririta. Ki kira ni da
Assalamu alaikum Hajjajin.
Amin wa alaikum salam, manajan manajoji.
Maman Hannatu kenan, yaron manajoji dai.
Ni ban yarda ba. Ya kuke ya gida? To ya aiki?
Aiki kam alhamdulillah, tunda an riga an saba ai gashi ana ta yi.
To Allah ya taimaka.
Wato Hajiya, da so ne in ji idan kina gida ki bani lokaci in zo in yi miki bayanin yadda abubuwa suka wakana.
To yaushe za ka zo gidan nawa?
Hajiya, ni ai ko yanzu kika ce in taso in taho yanzu sai in bar duk abin da nake in garzayo.
Eh to, zan fita unguwa yanzu. Amma idan na dawo insha Allahu zan maka waya.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya. Ni na gode, Allah ya dawo da ke lafiya. Idan kin dawo din to sai ki taɓa ni zan in zo zan in maki bayani. Eh, a kuma gaida min da abu talle Hannatu tawa. Hannatu manyan mata.
To masha Allahu za ta ji da kyau. Godiya nake.
To na gode Hajiya, eh na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka daɗe, ya aiki?
Lafiya lau. Ok. To na ba wata matsala ai ko?
A ba wani matsala.
To shikenan.
Hajiya, sannu da hutawa.
Yawwa Nasir, ka fito?
Na fito wallahi.
To dama ina so ma bayani.
Allah sa dai ba wani laifin aka zo aka ce miki na aikata ba.
Ba wani laifi. Ai waɗanda ma kake aikata laifin sun gaji yanzu sun daina kawo ƙarar ka gidan nan. Wai na ce kwanan nan na ganka kana shige da fice, kana cikin farin ciki da nishaɗi. To me yake faruwa ne?
Ya ke ma kin fahimci nasarar da na yi kenan.
Nasara kuma? Wace irin nasara?
Nasarar samun miki sabuwar ya.
Kai ba na son zancen shiriritan nan taka. Ka fito ka gaya mun me ke faruwa yanda zan gane.
To Hajiya, na yi miki sabuwar sarka.
Sarka? Wace ce ita? ‘Yar wace ce? ‘Yar waye? Kuma ya sunanta?
Kin ga ki kwantar da hankalinki Hajiya. Za ta zo har gidan nan ta zo ta gaishe ki.
To, ikon Allah. To Allah ya nuna mana lokacin.
Amin.
Ka ci abincin naka?
Wallahi ban ci ba, kuma yunwa nake ji.
A yi can a kicin, ka je ka ɗauka ka ci.
Godiya nake Hajiya.
A'a. Kwanan nan ki ce zan samu 'yan jikoki ko?
So ya sa ana ganin dai wauta.
Hannatu ce abin da zan ririta.
Kamar kin yi mamakin ganina ko Sadiya Gadi Abdu?
A'a wallahi. Kawai na ga wannan saurayin naki mai shegen bala'in kishi har ya barki ka fito?
Me yasa kuke yi wa Nasir wata iriyar fahimta ne wanda ba haka yake ba fa a yanzu?
Kai Hannatu, mai hali fa baya fasa halin shi. Ke dai kawai kina tunanin ya sauya ne. Amma kuwa ya gani kawai yanzu don baki kula samari ne, amma mai hali bai fasa halin shi.
Nufin ku ba zai canza ba kenan.
Daga ranar da ya fara ganin ki da wani ko da ba saurayin ki ba ne, za ki gane bai sauya ba. Abinda ma nake jiye miki ɗaya, kar ya je ya kashe wani a kanki. Shine kawai abin da nake jiye miki da shi.
Sadiya kenan. Ni kuna ban dariya ma wallahi. Ina Zara'u take?
Zara'u ta je cafeteria, wai ba ta buƙatar surutu, shi yasa ta tafi can ta je ta yi zamanta. Sai a hankali.
Nasir, Nasir, wai me ke damun ka ne wai? Ya kamata ka rage kallon hotunan yarinyar nan. Sai ka dinga yawan kallon hotunan ta kamar ba kwa ganin juna?
Ni ban san ya zan fassara wannan maganar taka ba. Hassada, kyashi ko kuma kishi.
Haba Nasir, kai dai ka san Sani ba zai nemi wacce kake so ba.
Haba Alhaji, Abadu.
Ku banni ku ƙyale ni.
Nasir kenan. Ni ma wasa nake maka. Amma fa akwai matsala abokina.
Matsala? Amma ba game ga Hani baby ta ba ko?
Ba game da ita ba, game da soyayyar ku da ita.
Me kake son ka gaya min ne? Ban fahimce ka ba.
Nasir, kana son Hannatu sosai, amma ni ina jiye maka baƙin kishin da kake fama da shi, saboda yarinyar nan kyakkyawa ce, kuma dole samari su ganta su ce suna son ta.
Lalle dai kam, dan kai matsalar yin soyayya da kai shine kishi, ba mamaki yarinyar ma bata san da haka ba.
Na rantse da Allah, ba zan lamunci ganin wani tare da Hani ba. Hani tawa ce ni kaɗai.
Ka daina faɗin haka tunda baka kai sadakin yarinyar nan ba.
Hannatu tana da 'yancinta na budurwa, ko da a gidansu ba ta da wani tsayayye wanda ya tsaya a maganar aurenta.
Ai ko da akwai maganar manya ma, ba za ka zaƙe a haka ba tunda ba a riga an ɗaura muku aure.
Na ji duk bayaninku. To ku sani wallahi duk wanda ya haɗa soyayya ta da Hani, wallahi sai na yi sanadiyyar rayuwarsa.
Ɗan sarki shi ake kira jarumta. So ya sa ana ganin nai wauta. Hannatu ce abin da zan ririta.
Hai, Hajiya, alhamdulillah.
Sannu sannu.
To, dama dai abin da ke tafa da ni shine duk wani tsare-tsare mun gama su.
To.
Kawai abin da ya rage mana shine zaman mitin da aka saba yi da shugabannin sassa na kamfani da muke yi duk bayan wata 3. To kuma an sa lokacin na gaya miki shine na zo in maki tuni.
To alhamdulillahi, na ji daɗi sosai. Allah ya saka maka da alkhairi manaja.
Amin, amin Hajiya, ai duk yi wa kai ne. Duk yi wa kai ne insha Allah.
Amma ina ganin ba zan samu damar halartar mitin ɗin nan ba, domin date ɗin da za a yi mitin ɗin ina da tafiya, zan yi tafiya Dubai.
To na Hajiya, ai ina ga ba wata matsala ba ce. Kawai zan yi wa kowa bayani ne. An ɗage ranar mitin ɗin sai Allah ya dawo ki. Ina ga haka zai fi.
A'a, ba za a yi haka ba Alhaji Murtala. Tsawon shekarun da aka yi aka kafa wannan kamfanin, kai kake jagorantarsa. Har Allah ya kawo wannan lokaci da mahaifin Hannatu ya rasu. Kana riƙe da wajen nan. Don haka na baka dama ka je ka jagoranci mitin ɗin a madadina.
Hakuri, za mu je mu iya bakin gwadawar mu insha Allah. Ke kuma sai mu maki fatan Allah ya dawo da ke lafiya. Wai ni ba ma tambayi Hannatu ba. Tana ciki kuwa?
Hannatu tana ciki.
Hajiya zuwa yaushe ne za ta kammala karatunta? Kin san fa ni kullum da alkawarin da Alhaji ya ajiye nake kwana nake tashi. Kada dan ba shi a raye ya zanto mun yi watsin baro da zancen shi.
Haka ne. Ai Alhaji Murtala an kusa lokaci yayi saboda saura sati 3 ne kaɗai ya rage. Yanzu haka jarabawa suke yi.
Ikon Allah. Hajiya? Kwanci tashi ba wuya.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya Nasir, sai ka zo nan ka zauna kuma kamar wani baƙo don Allah.
Ki yi haƙuri. Ba na son hajiyar ki ta gaya wa hajiyata har sai ranar da na kai ki gida tukunna kika ganta.
To, fatan ka zo lafiya, ya hajiyar tamu.
Lafiya lau, hajiya tana nan lafiya, ya kike?
Ina nan kamar yadda kake, yaya Nasir.
Na gode. Ya maganar zo mu ki je ki gaida hajiya, yaushe kika shirya mu je?
Bada wannan satin, yaya Nasir.
Me yasa?
Saboda Umma ta yi tafiya ba ta nan.
To shikenan, amma na so na gabatar da ke ga hajiya. Dan hajiya ta matsa ta ga wace ce surkarta, wace ce ita kuma menene sunanta.
Kar ka damu, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
To amin. Na zo domin mu je outing. Gashi kuma ke kin zama gadina.
A gaskiya al'amari shine yanzu gaba ɗaya kasuwa ta lalace a kasuwa. Shi sa ma gaba ɗaya wannan kamfani tun jiya suka sanarwar rufe ɗaukar ma'aikata a nan.
Subhanallah. Da Allah baba a taimaka ko manaja in samu gani.
Gaskiya fa na faɗa maka.
Baba ba musu ne maka ba, a taimaka dai inda hali a mun iso.
To, shikenan, bari in je in gani, ka san yanayin aiki, ban sani ba ko zai iya ganin ka.
To, na gode.
Malam ya ci shirwa.
Eh, an yi haka, amma ki ƙara bani lokaci, insha Allah ba za ki ƙara ganin ƙaryana ba.
A yanda ka san haka ne, ba za ka samu rai kamar albishir ba ta sa rai in ji sallama 'yan mutane shiru a gidan
Ba komai hajiya, insha Allah kin kusan dainawa, ba mamaki ma ki ga mu gobe ko jibi.
nan. Kai maza dai ka turo, ka kawo ta, in ba haka ba in tafi ƙauye in nemo ma yarinya.
Ƙauye? A'a hajiya, ba aya haka ba. In Allah yadda zan yi ƙoƙarin gayyato ta domin ku ga juna, ni ma ta zo tana soya min kaji yadda kike ci.
To ci kai ma, na san dai kaza kake so.
To ai tuntuni ya kamata ki mun ta yi.
A'a, to.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, sarauniyar da ke mulki a nahiyar zuciyata.
Haka kai ma ya tabbata a gare ka burin raina.
Da fatan dai zinariyata ta ci abinci kuma babu abin da ke damunta.
Wallahi akwai.
Menene baby na? Ki gaya min shi da wuri.
I miss you, wallahi tun jiya ban ji muryarka ba sai yanzu.
Wallahi ni ma haka. Amma ni na fita daga kewa tunda har na ji muryarki.
Albishirinka, Hajiya ta dawo.
Kai? Na ji daɗi wallahi. Da Allah a miƙa min gaisuwa na gare ta.
A'a a'a, ba sai ka yi godiya ba, wallahi za ta ji, zan gaya mata.
To na gode. Ni ma zan gaya wa hajiyata za ki zo ki gaishe ta.
I love you too.
Eh, da ke zan zauna. Hannatu so ne ke saka ni cikin damuwa. Tsantsar kishi ake kira jarinta.
Barka da zuwa Hajiya.
Barka ka dai Malam Habibu.
Ranki daɗe.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah Hajiya.
Sannu ko?
San da zuwa Hajiya.
To masha Allah.
Mallah fito lafiya Hajiya.
To Allah ya amince.
Fito lafiya Hajiya.
Na gode. Eh, a'a Salma. A'a, na riga na fita daga gida ai. Ba zan kai wannan lokacin ba. To ki haƙuri in na da sai in kira ki ko? Na gode sosai. Yawwa. Murtala sannu, ka zauna mana. Ka zauna mu yi magana. Ai ba ka tsaya ba ko?
To Hajiya.
Zauna.
Kai.
Ka ji abin da na faɗa maka ko? Na ce ku yi mitin ɗin nan ba wai sai ina nan ba.
To alhamdulillah. Duk da dai dama ba wata matsala. Kuma a ɓangaren aiki kuma jami'an gudanarwa suna bakin ƙoƙarinsu. Haka zalika ɓangaren leburori kowa a tsaye yake Hajjaji akan aikin shi.
Masha Allah, alhamdulillah. To amma ya maganan mutumin naka?
Ah, shi ai ba za mu gajiya ba, addu'a za a yi ta yi. Inda dai ai duka tarbiyyar mu za mu haɗa a yi ta ƙoƙari. Kawo yanzu dai alhamdulillah zan ce saboda yadda yake zuwa aiki a makare ya daina. Ke Hajiya, yadda ma da yake tsilla-tsilla ɗin nan yau ya zo gobe ya ƙi zuwa, duk ya daina. Da shi za a shigo ofis, da shi za a tashi.
Alhaji Murtala, na ga kamar wani ɗan abu ya shigo cikin ranka. In akwai wata matsalar kar ka ɓoye min, tsakanina da kai ka faɗa min ko ma menene.
Oh, babu, ba komi. Kawai dai wani yaro ne matashi
To,
ya zo neman aiki. Kuma ga yadda na ga takardunsa, yaron yana da takardu masu kyau. Kuma a fuska, wallahi Hajiya yaro ne na tsatsi. To, mu ya zo nan a makare mun riga mun gama ɗaukan ma'aikata. So ganin hakan na ce nema alkawarin zan yi wa abokina a kamfaninsa tunda na san za su ɗauka. To shi ma aka yi rashin sa'a in nemi magana ya ce ai sun ɗauki ma'aikata. Allah ya.
To tunda har kana buƙatar ka taimaka masa, a taimaka masa mana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Hajiya, Allah ya ninka sutura. Wato shi kan shi yaron ba wai buƙata ta bace. Kuma ga yadda nake ganin yana son aikin nan Hajiya, kowane irin aiki aka bashi zai yi. Kawai wannan shine dalilin da na ji a raina dai kawai a taimaka mishi.
To yanzu abin da za a yi, za mu yi waya anjima ko kuma gobe idan ka ji ni shiru ka tuna min.
To ba komai Hajiya.
Babu matsala insha Allah.
Na gode Hajiya, Allah ya saka da alheri.
Babu komai, ba damuwa, ni zan wuce.
Ya Dubai Hajiya.
To, tana nan ko za ka tafi ne? In za mu tafi mu tafi tare.
Ya Dubai kata ai Hajiya kuna shan hawa.
To godiya nake yi.
To ba komai Hajiya.
Na koma ko?
Bari abin nan.
Nana, gobe ba zan samu zuwa makaranta ba, don Allah ki taimaka ki ɗauki attendance.
Na'am. To shikenan, Allah ya kai mu lafiya.
Yanzu kenan na kin ɗore mata gindin cewa kar ta zo makaranta gobe kenan?
To shikenan, na wuce.
Zara'u, kin san wani abu kuwa?
A'a, sai kin faɗa.
Kwanan nan zan yi tafiya.
To, ina kuma za a je Saudiya ne ko Dubai ko Ingila?
To ai da ma Saudiyan ne da da sauƙi. Abba na ne wallahi ya matsa min dole sai na je ƙauye, kakata tana son gani na.
Gashi ke kuma ba kya son zuwa ƙauye ko?
Ba haka ba ne.
To menene?
Ni na gaya ma abba na ya dawo da ita cikin gari, ita kuma kwata-kwata ba ta so, ta fi zamanta a ƙauye.
Rayuwa kowa da irin ƙalubalensa.
To, ke kuma daga ina?
To, malama, ke dama kullum cikin ƙalubale, gaya mana mu ji taki.
Muna sauraron ki.
Ina tare da Nasir, gashi karatu na ya zo ƙarshe. Gashi kullum tuni aminin mahaifina yake min akan amanar da abba na ya ban masa. Na rasa mecece mafita akan waɗannan abubuwan, kada a ce akwai wanda zai bani fa.
Hannatu ce abin da zan ririta.
Wani dan Allah Hannatu, yau me ya faru kika shanya mu a falon nan? Muka ta zaman jiran ki.
Wallahi Zara, Umar ɗina ne ya kira ni ya ce in dafa masa koda kuskus ne.
Kin ga Hannatu, ba wannan ne ya kawo mu ba. Mun zo ne akan zancen shirye-shiryen kammala karatunmu.
Ko ya kika ce Zara?
Kwarai kuwa, ya kamata mu shirya abin da ya kamata. Abin da ya kawo mu kenan, ba mun zo shan drinks ba ne.
Dan ƙari. Ni ko ban shirya komai ba yanzu. Amma me zai hana mu kama Kufai na Event Center ne? Sai mu kira babban mawaƙi ya zo mu tashi a nan ko?
Ban yadda ku yi fati ba. Ku da ake neman albarka? Amma ku ce za ku ɗauko mawaƙi a yi kiɗe-kiɗe da raye-raye? Abin da nake so da ku, ku shirya walima, a gayyato malamai, su zo su yi mana wa'azi su ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Sannan ila a sa mana karatun Alkur'ani, ko? To abin da nake so ku yi kenan. Kun ji ko? To yanzu Alai Murtala, ya kake ganin za mu yi?
To, Hajiya, ai kawai idan Allah ya sa yaron nan ya zo, ni da kaina in sako shi a mota in kawo miki shi har gida sai ma ki gan shi.
To shi kenan, ba damuwa, hakan ma ya yi.
To masha Allah.
Za a tafi? To a gaida gida.
To masha Allah. Amin ya Allah.
Kin ga ɗan halas, ji ana zancen shi sai gashi.
Lafiya lau, ba gajiya. Malam Suleiman kenan. Sannu ko? Yawwa.
Malam Sule, yanzu magana ka muke yi da Hajiya, kuma sai gashi Allah ya kawo ka. Game da aiki kuma, farko dai ita ce shugaban. Ita ce duk shugaban ma'aikatan nan, duk ƙarƙashin ta muke, mu duk amana muke riƙewa. Sannan ta yanke shawarar idan ka zo, to za ka je gida ka ɗan zauna a can na wani lokaci kafin a yi nazarin abin da ya kamata a saka.
So Alhaji, duk yanda ka ce haka za a yi.
Kin ji ko Hajiya?
Ba komai Suleiman, shiga mota.
Eh, ga inda aka yi fakin can.
To godiya nake. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Sai na kira ka.
To Hajiya, ba matsala.
Insha Allah.
Ba matsala. Sai dai wancan wuri.
Eh.
Muna son a ɗan ƙara abin nan saboda security, tunda suna nan bakin gate kuma ba a san abin da dare zai ba, za a ƙara fitilu.
To ba matsala. Wannan ba damuwa, insha Allah za mu yi magana.
To insha Allah Hajjaji.
Eh, da ke zan zauna. Hannatu so ne ke saka ni cikin damuwa.
Kai, zo mana. Ina mai gadin nan?
Barka da yana can.
Da Allah ka je ka gaya mishi wannan ba tsari ba ne a ce Hajiya ta zo gidan nan ya bar gurin nan a buɗe haka. Ka gane?
Hakimu!
Kamar yadda na gaya maka kuma na nuna maka cikin gidan nan lungu da saƙo, to ina so ka saki ranka, babu wata fargaba.
Na gode sosai Hajiya. Allah ya ji kan magabata kuma ya ƙara arziki.
Amin ya Allah. Sai dai kuma ba ni kaɗai bace a zaune a cikin gidan nan. Ina zaune da 'yata ne. Tun bayan mahaifinta da Allah ya masa rasuwa, Allah bai sa na ƙara aure ba. Hannatu ita kaɗai ce yadda muka haifa.
Allahu Akbar. Allah ya ji kansa da rahama. Ya kyautata bayansa.
Amin ya Allah. Amin ya Rabbi. Abin da nake so da kai, kada ka sake ka rinƙa yin ƙoron baki. Duk abin da ka gani a cikin gidan nan kana buƙatar sa ka sanar min da shi.
To Hajiya, sai dai ina neman wata alfarma guda ɗaya don Allah.
To, Allah ya ba mu iko.
Ina so ba iya abinci da ruwa zan sha in ci in kwanta ba. Ina so in dinga muku wankin sutura, aike da kuma sauran ayyukan cikin gida.
Haka ne, zan duba in gani, Suleiman. Abin da zai yiwu sai in sanar da kai. Amma yanzu ka jira in je in kawo maka abinci. Idan ka ci ga ɗakin ka nan sai ka je ka zauna ka huta. Ka ji ko?
To Hajiya, na gode.
Ba matsala.
Mama Hafsa, to kin ga bari zan kira ki anjima in ya so sai mu ci gaba da bayanin ko? Eh.
Assalamu alaikum.
To shi kenan. Ki gaida min Hafsa ɗin. Na gode, sai anjima.
A'a Hajiya.
Hannatu?
Na?
Zauna mana, sannu da zuwa.
Ina wuni Hajiya?
Lafiya ƙalau, ba gajiya. Ya Hajiya?
Lafiya ƙalau.
An gama karatu kuma ko? Har an yi walima. Ba na nan shi yasa ban samu na zo ba.
Ba komai Hajiya. Ai Umma na ta bani gift ɗinki kuma na gode.
A ba komai. Ba komai. To. Alaikum salam sarkin maƙaryata. To ga Hannatu dai yau a gidana. Ba ka zuwa ka gaida Hajiya Wasila ko?
Ai dama na yi miki alƙawarin zan cika miki alƙawari.
Yayi na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba fa.
Ga ƴarki nan na kawo miki ta gaishe ki.
Kai ka kawo ta? Ai Hannatu gidansu ne. Kullum ma tana zuwa nan. Zan tashi in ba ku guri. Kya gaida min Hajiya ko?
To Hajiya.
Hannatu ce abin da zan ririta. Ki kira ni da yayanki, ni ko na ce ƙanwata.
Haba ni. Na ɗauka duk girman laifina za ki yafe min ba sai na tuba ba.
Laifi kuma? Ni baka min laifin komai ba wallahi.
Anya kuwa Hani, tun barowar mu gidan nan kika yi gum da bakinki. Kika ɗauko damuwa kika ɗaura a kyakkyawar fuskar nan taki.
Ko ɗaya, kawai dai akwai abin da yake bani mamaki ne.
Wani irin abu kenan?
Na ga ka maida Hajiya kamar wata kakarka ne.
Kin ga Hani, ki ma daina mamaki, in dai ni ne, to ni haka nake. Ita kanta Hajiya wani lokacin mantawa take da ni ɗanta ne.
Na ga alama kam, amma ka daure ka shiga ku gaisa da Hajiya ko?
Wa, ki haƙuri, gaskiya ba yau ba, saboda muna da ajanda da Sani, kuma na san kina da labarin hoton cikinsa. Kin gan shi ko?
Ku banni ku ƙyale ni, Hannatu ce zaɓina.
Hanan, lafiya za ki shigo ɗaki babu sallama?
Umma, wani na gani a falo fa a zaune kuma ban san shi ba, shi har ya san sunana fa Umma.
To me naki na sai kin san shi, kin san waye shi, kin san daga ina ya zo.
Umma, tun da ya san nawa ai yana da kyau ni ma in san waye shi, in san kuma daga ina yake.
Tunda har kika dawo, kika zo kika same shi a gidanku a zaune a falon gidanku, an kika haƙuri za ki san waye shi.
Amma dai Umma ai yana da kyau in san waye shi ko?
Wato yau da rikicin ki ya motsa ko Hanan? Rikicin ne ya motsa, da dole sai kin san waye shi. Gwaggwadaru? Rigimar ce ta motsa? To in ba rigima ba, ki ce lalle sai kin san mutum. To ai shi kenan za ki san shi da hankali.
Yauwa, ka san abin da ya sa nake kiran ka?
Allah sa dai ba wata matsalar bace ba kuma Hajiya.
Matsala ce, amma daga gare ka, tunda ka san dai mahaifiyar yarinyar nan ƙawata ce.
Na sani Hajiya. Ai kuma kamar komai zai zo da sauƙi tun da ƙawarki ce.
Amma sai ka so ya zo da sauƙi, shine zai zo da sauƙi.
Hajiya, wallahi ina son Hannatu. Kar ki bari wani abu ya zo ya raba ni da ita.
Ni ma na so ka aure ta, saboda yarinya mai hankali ce, tana da ilimin addini da na zamani.
Amma Hajiya, wace irin matsala kike magana?
Dole ne ka nemi sana'a yi ko aiki. Kuma hakan ba iya nufin ka rabu da matsalar da nake nufi ba ne.
Wallahi Hajiya, ban fahimci ko magana ɗaya ba daga maganganun da kike faɗa.
Tun da daɗewa na san ka da baƙin kishi akan budurwa. Saboda haka wannan yarinya dole ka ba a sannu.
Tunda ba sadakin ta ka kai ba. Ka ji abin da na gaya ma.
Hannatu ce zaɓina.
Nasir, wai me ke faruwa ne tun ɗazu nake ganin ka a cikin damuwa?
Hajiya ta ce zan iya rasa Hani, ni kuma ba zan iya barin wani ya ƙwace min ita ba.
Ai Hajiya gaskiya ta gaya maka, saboda ni ina tsammanin baƙin kishin ka ne yasa ta gaya maka haka. Kaga sai ka iya takunka idan har kana son ta kenan.
Sani, wallahi ina son Hani fiye da yadda nake son kaina. Ba na son na rasa ta a rayuwana.
Duk wannan maganan bata taso ba, saboda kai ne za ka tsaya ka toshe duk wata kafa ka cire wannan baƙin kishin a kanta.
Ba zan iya jure ganin wani tare da ita ba, matuƙar in ba muharraminta ba ne.
To ko za ka rasa Hani, kana ji kana gani tunda baka biya kuɗin sadakinta ba.
Zan iya ganin bayan kowaye shi kuwa.
Eh?
Hannatu ce zaɓina.
Ba komai, Umma, insha Allah za ki same ni mai biyayya.
Na gode sosai Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Kar ka damu, ba wata matsala. Ki yi ƙoƙari ki je ki gyara masa ɗakin nasa, ki masa komai.
Ki kira ni da yayanki, ni ko na ce ƙanwata.
Suleiman, na fahimci kai mutum ne mai haƙuri, don haka ka ci gaba da yin hakan. Ko da za ka ga wani abu da zai susa maka rai ko bai maka daɗi ba, ka yi haƙuri ka daure ka ci gaba da rayuwarka a haka.
To Hajiya, na gode, Allah ya ƙara arziki.
Eh, da ke zan zauna. Hannatu so ne ke saka ni cikin damuwa. Ɗan sarki shi ake kira jarinta. So ya sa ana ganin dai wauta.
Mutumina, amma ka yi sabuwar yarinya kwanan nan kuwa?
Sabuwar yarinya kuma?
Eh mana, sabuwar yarinya.
Tambaye mun shi, Sani.
Gani ne kwanan nan baka fiye waya da mutuniyar ba ne, Hani.
Eh, to maganar ka akwai ƙanshin gaskiya fa, saboda kusan ni ma zan iya cewa haka.
Au, haɗe mun baki ma za ku yi?
Ba zancen haka ba ne, Nasir.
To gaskiya ban yi wata budurwa ba. Ina nan da Hani ita. Kawai na ɗan je hutu ne don na gane girman so na aranta.
Lalle ma Nasir, wallahi idan ka sake sai dai ka ji kiɗa a magon.
Lalle dai ko ƙarshen game ɗin kenan in har kai sanya wallahi.
Ba wannan maganar gayu. Hani tawa ce ni ni kaɗai. Idan kuma wani ya gangancin shiga 18 ɗinta, to lallai zai wulla lahira.
Zara'u, ni fa na gaji. Ko 'yar iskan yarinyar nan ta manta da mu ne?
Haba Sadiya, kin san aikin da yawa. Ya kamata mu mata uzuri.
To sarkin ƙorafi, ai da kin bar wannan 'yar iskan ta tafi Zara'u.
Ai ke kin saba aje mutane kullum, ke kullum cikin aiki. To me zai hana ki ɗauko 'yar aiki? Kullum cikin aiki sai ka ce wata Baba Buhari.
Haba Sadiya, za a yi ta kai shi. Amma dai gaskiya ya kamata ki nemo 'yar aiki don aikin yana yawa.
Ba za ku gane ba ne Zara'u.
Kin san dai ko ba za mu gane ba, kwanyar mu tana ja ko?
Haka ne Zara'u. Baƙon da muka yi ne, kullum umma ta sai ta sa na gyara mishi ɗakin shi. Kuma kun san ina son lada ai.
A'a, ban ga laifinki ba Hannatu. Amma dai sai a ta biya hankali saboda kin san rigiminki da uban kishi.
Wani an je ƙauye su Sadiya. Ba a kawo mana tsarabar ƙauye ba. Ko hannunki ya zama kamar na jarirai ne a dunƙule.
Ke dai wallahi baki da dama Hannatu.
Salamu alaikum. A'a. Alhaji Murtala.
Jaju.
Ya na ganka haka a fusace?
Wato dole ne ki ganna a fujajen. Hajiya, ina ofis sai aka kawo min takarda. Ina dubawa sai na ga mutumin ne shi ne ya sake tafka abin da ya saba mana.
Karo na huɗu kenan?
Kwarai kuwa. To amma a wannan lokaci gaskiya haƙuri na ya gaza. Shi yasa na zo in gaya miki matakin da na ɗauka dan na sallame shi, na kore shi Hajiya.
Ka yi daidai Alhaji Murtala. Abin da kai ai hukuncin da ka mai shine daidai da abin da ya aikata. Ka kyauta.
Wannan gaskiya ne.
Amma Alhaji Murtala, ka san me? Magana harkokin shige da fice na kuɗaɗen kamfani ya za a yi?
Wannan ma shi ne dalilin sanin mahimmancin ofis ɗin nashi, kuma gashi na kore shi ba mu shawara da ke ba yasa na so don mu tattauna mai yiwuwa.
Abin da nake so da kai Alhaji Murtala, kai za ka sake yin haƙuri ka kuma riƙe wannan wajen. Kafin Allah ya kawo mana mutumin da yake da amana ya zo ya kula mana da wajen. Idan kuma har ka ga cewa akwai wanda ka ga ya cancanci a ɗora shi a wajen nan, bismillah a kawo shi.
Gaskiya Hajiya, ni dai ofis ɗin nan shine zuciyar kamfani, saboda ofis ne na shige da ficen kuɗin kamfani. Dole sai an natsu wajen gano wane ne zai zauna wannan kujerar. Kuma ni a ɓangare na babu, sai dai mu ƙara tsananta bincike ko Allah zai samu dace.
To, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Allah ka sada mu da mutumin kirki da zai zo ya riƙe mu bisa amana.
Amin.
Allah ka tabbatar mana da alkhairi.
Shikenan Hajiya, zan yi iya bakin ƙoƙari na. Dama dai in sanar da ke ne.
To ba komai. Gwanda ya yi hakan.
Eh, bari in koma da abu.
To Allah ya ba da sa'a.
Na gode.
Allah ya taimaka. Na gode sosai.
Wai ke ya batun koyar mota ki? Ko dai har yanzu tsoro yana ki koya?
Tsoro kuma? Ai ko tsere sai in iya yi da kai.
Allah ko?
Sosai ma kuwa.
To shikenan, tun da haka kace. In za mu dawo ke za ki tuƙo mu.
Ɗan wayo. Me zai hana yanzu ba za a bani ba, salon sai titi ya cunkusu in je in kara ma wani.
Ai ashe dama hannunki bai gama faɗawa ba da kike son ki mun kori?
Ba haka ba ne. Hajiya tana ta cigiyar ka, nace ni ma ban san rububin da ka faɗa ba.
Normal, za mu haɗu da ita yau. Za ta ganni na ganta don har falo zan kai mata 'yarta.
Allah ya sa ni ma ba gorin za a man ba.
Hannatu ce
Kai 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 kai, lalle wannan siririn Arsenal za su ragargaji mutanen.
Kofi haram ɗin ne za su yi wani abu? Ba abin da za su iya yi Alhaji.
Siyayya fa suka yi, kaga ko dole su yi bulala.
Kai dai ai sha'ani Alhaji.
Wai in tambaye ka mana. Kwana biyu mutumin na gan shi ya firgice, ko dai mutumiyar ce ta ɓata masa rai.
Lalle dai kan akwai alama haka, dan ni ma na ga kwana biyun nan duk ya firgice.
Wallahi, wallahi idan Nasir bai bi a hankali ba, wallahi zai rasa yarinya mai natsuwa da hankali garin ɓare-ɓarensa.
Haka ne, ko kuma garin kishin shi ba?
To ai shine ɓare-ɓaren na Ahmad. Saboda jiya ma ina kallon sa yana ta kiranta a waya, yana ta kiranta a waya, ta ki ɗagawa. Dukkanin shi ya mummunan ɓaci.
Da ba don Allah ba yadda baya yi ba, da sai in ce Hannatu ba haɗin Nasir ba ne. Shi rigima ne, ita kuma sauƙin kai.
Tsantsar kishi ake kira jarumta. So ya sa ana ganin
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a.
Mun lafiya Hajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ina Hajiya Binta?
Tana nan kalau, ta ce a gaishe ki.
Na ansawa. Na gode sosai.
Na ɗan kira wayar mutumiyar ne ba ta ɗagawa.
To, ai kuwa da wayarta ta fita, domin na aike su kuma ba jimawa za su yi ba.
Amma ban san me dalilin da yasa ba ta ɗaga wayar ba.
To shikenan Hajiya, ni zan koma.
A'a, ka yi haƙuri kaɗan mana. Ai ba jima za su yi ba, yanzu nan na ake su kuma na san yanzu haka ma ƙarshen ta suna hanyar dawowa. Kaɗan jira ta.
A ba komai Hajiya, saboda Hajiya ta aike ni zan biya na karɓar mata saƙo a gidan Alhaji Yakubu Jojo.
To Allah ya bada sa'a.
Yawwa.
Ka gaishe da Hajiya.
To za ta ji.
A ce ina gaishe ta.
Za ta ji.
Sannu ko?
Kai matsoracin namiji ne wallahi, sai na gaya ma Hajiya cewa kai matsoraci ne.
Ba haka ba ne Hannatu, kin san mutuwa guda ɗaya ce.
Ba wani kai da tsoro ya maka yawa.
Yanzu na tabbatar da dalilin da yasa ba ki ɗaga min waya.
Ba haka ba ne, lokacin da kake kiran wayan baya hannuna ne, yana ɗaki.
Baki bani amsa na ba, shi wannan wane ne shi?
Suleiman ne.
Tsantsar kishi ake kira jarinta.
Good. Good.
So ya sa ana ganin nai wauta. Ki kira ni da yayanki, ni ko na ce ƙanwata. Ku banni ku ƙyale ni, Hannatu ce zaɓina.
Ya zama dole na wa tufkanan hanci. In ba haka ba za a man tsakiyar da babu ruwa. Dole na dakatar da gayan nan tun kafin tafiyar ta nisa.
Nasiru, zo, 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 zo. Kai da waye? Ina za ka ka fito kana ta huci? Eh? Nasir, yaya aka yi? Kai da wa kai ke rigima? Na gan kana wani cika da batsewa.
Ba na rigima da kowa.
Me wannan a jihunka? Me tudun me haka?
Me ba komai.
Me a ciki na ce? Ka ciro min ko kwanci mutuncinka.
Ku banni ku ƙyale ni, Hannatu ce zaɓina.
A wuka? Nasir, har yanzu baka daina rigima da mutane ba? Wa za ka je ka caka wannan wukar?
Hajiya, kawai yarinyar nan sai ta ringa kula maza?
Kai, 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 kai. Ashe baka da kunya? Ashe baka da mutunci? Sayan ta kai ko baiwa ka ce? Ko ka je an je an tambayo a gidansu za ka aure ta, ko ka kai sadaki da aka hana ta kula maza? To bari ka jin gaya ma, idan ka ce za ka yi irin wannan wallahi zan ɓata maka a cikin gidan nan, ba za ka ji da kyau ba. Kuma ba inda za ka daga nan, ka koma ɗakinka ka kwanta ko ka zauna a falo, ka sake in ga ka fita ka bar gidan nan.
Hannatu ce zaɓina.
Wani irin rashin mutunci ne wannan? Soyayya hauka ce?
Kin yi shiru kin ƙyale mu Hannatu, tun ɗazu baki ce mana komai ba.
Gara da kika gaji ma kika mata magana, saboda ni har na fara shakan iska.
Bari in kawo muku abin sha.
Kin ga dai ni azumin Litinin nake, ban sani ba ko Sadiya za ta sha ba.
Ni ma san makal. Ko kin manta ne ita ta ɗaga waya ta kira mu. Wai ba ke kika kira mu ba Hannatu?
Haka ne. Kuma matsala ce ta faru nake so ku zo ku taya ni magance ta.
Matsala kuma?
Matsala kuma?
Me ya faru?
Abin da kuke ta faɗa min a baya shine ya faru. Nasir ya taso ni a gaba saboda yana da zafin kishi. Ko waya aka kira ni zai ce da wani nake waya.
Dan ƙare, kin ga abin da muke guje miki ko?
Yanzu dai ba wannan ba. Me kike nufi yanzu kuma me ya kamata a yi a kai?
Ba ni da wani zaɓi sai abin da kuka ce min. Shi yasa na neme ku nake so ku zo ku taya ni magance ta.
Ni a nawa tunanin ki ci gaba da haƙuri da halayensa har abin ya zama past tense.
Ai na ga kina son shi, shi ma kuma yana son ki.
Tabbas ina son Nasir, sai dai yanzu ya salwantar da soyayyar da nake masa saboda me ya fiye zafin kishi.
Ku banni ku ƙyale ni, Hannatu ce zaɓina.
Umma, wallahi na daina son Nasir har cikin rayuwata, har cikin raina ma gaba ɗaya Umma.
Hannatu, me dalilin da yasa? Me Nasir ya miki kika ce kin daina son sa?
Umma, tsananin kishin Nasir ya yi yawa, ko a waya mutum ya kira bai ɗauka ba, sai ya ce da wani kake waya, sannan kuma baya son tarayya ta da Yaya Suleiman.
To dan Allah da Annabi Hannatu ki yi haƙuri. Ki bar magana, ki yi haƙuri, kin ji ko?
Na fahimci abu ɗaya Umma. Wallahi na gaji. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Gaskiya ne. Tunda na ji har kin buɗe da bakinki kika furta kike gaya min wa'annan maganganun, na san cewa kin gajin kuma kin yi haƙuri. Amma ki yi haƙuri. Zan kira Hajiya Binta, za mu yi waya da ita.
A'a Umma, ba sai kin kira ta ba, ki ƙyale shi kawai.
Saboda me? Ki bari kawai zan kira ta.
Umma, dama su Zara'u sun faɗa min zafin kishinsa, sai yanzu na fuskance su Umma.
Hannatu ce zaɓina.
Zuwa na yi na ji dalilin da ya sa ba ki ɗaga min waya.
Na gode ma Allah da ka tako ka zo. Baka samu saƙonka a hannun ƙawayena ko kuma abokanka ba.
Sako kuma wani irin sako?
Saƙo ne na da ka rabu da ni, ka fita a rayuwata, ba na buƙatar ganin ka a rayuwata.
Kina nufin babu soyayya tsakanina da ke? A daidai lokacin da nake da buƙatar ki?
Wannan ya rage naka. Shafa ka ji.
Ku banni ku ƙyale ni, Hannatu ce zaɓina.
Ai duk abin da ya faru kai ka lalata komai. Akan matar ka rinka nuna isa da takama akan matar da ba ta zama mallakinka ba.
Hajiya wallahi ina son Hannatu. Dan Allah ki daure a sha a daidaita tsakanin.
Kana son ta kuma haka za ka haƙura domin kishinka ya janyo ka tunzura ta, ita kuma ba ta son ka.
Hajiya mahaifiyar ta ƙawar ki ce, dan Allah ki daure a shawo kan al'amarin nan.
Mahaifiyarta ƙawata ce. Sai in je in tirsasa mahaifiyarta, ko kana so in je in tirsasa ita yarinya saboda kawai ni mai ɗa ko ina kare ɗana. Kuma dama tuntun na ma hannunka mai sanda. Ka ƙi ka gane magana ta. Ka gani? Kai kunnen uwar shegu da magana ta. Kai ga ka sarkin kishin duk duniya ko? To shi kenan. Sai ka je can kai abin da za ka yi. Babu ruwana.
To wallahi ba zan bari abin nan ya tafi a banza ba. Sai na yi wani abu a kai in ya so.
Eh? Lalle wannan yaro za ka san da wa kake. Sai na zuba ma rashin mutunci da ni kake zancen a gidan nan. Haka kurin yaro zai je ya ɗauko min rigimar da tafi ƙarfi na? Wannan wane irin ɗa ne? Ɗa ƙwaya ɗaya yana nema ya zama min annoba. Iya tayar min da hankali kullum. To zan maganin ka a gidan nan. Na san inda zan bullo.
Hannatu ce abin da zan ririta.
Kai, shi yasa wani lokaci ma matsalar soyayya wallahi gaba ɗaya firgicewa nake. Nasir, wai kai da mutum ne yanzu shikenan kun rabu?
Ahmad, na yi mamakin yadda komai ya lalace.
Komai bai lalace ba. Zan san yadda zan yi.
Kaga, tunda abin ya riga da ya faru a haka, kawai ka roƙi Allah ya sa shi ne ya fi alkhairi kawai.
Shi ne da ya fi, ni a nawa tunanin shi ne kawai mafi alkhairi.
Maganar gaskiya.
Yawwa.
Wallahi in dai ina raye, dole gayan nan sai ya san ya shiga tsakanina da Hannatu.
Zargi kawai kake yi, ta iya yiwuwa halayyarka ne ya sa Hannatu ta rabu da kai.
Abin da dai kowa zai gaya maka kenan Nasir.
Lallai ɗan hajiya ka shaƙi iska.
Akwai ƙura, sai dai Allah ya kyauta, saboda Nasir baya jin magana, kai ka sani.
Ai ko gashi nan zai kai shi ga inda bai zato ba.
To ka gani?
Kun gani na yi nan.
Hannatu ce abin da zan ririta.
Ba ji yake ba.
Ka ƙyale shi ya je.
Ba zai taɓa ji ba.
Ya je, ya je.
Ku banni ku ƙyale Hannatu ce zaɓina.
Amma gaskiya tafiyan nan sai a hankali. Amma dai idan mun je ba za mu jima ba ko Zara'u?
Insha Allahu. Amma me ya damuwan ke dan ba mu dawo da wuri ba?
Gaskiya ina so in je kasuwa saboda ina so in je in sayi littafi, kin san yau zai fito. To ina so in je in saya saboda bana son kowa ya riga ni gani.
Ke dai da karanta littattafai, ya kamata a ce Ibrahim Barnewa ya miki gagaruman kyauta.
Kar ki damu, kwanan nan zan bi sahu.
Sau, wane irin sau?
Kwanan nan ne ma zan fara rubuta littafi na.
Sai makaranta, ki samu Ibrahim Barnewa ko kuma Fauziya Suleiman.
Gaskiya rabuwar masoya ba daɗi. Amma dai na Hannatu abin murna ne saboda Nasir ya cika baƙin kishi, kishin ma mara fa'ida, kishin da bai da amfani.
Ɗazu Hannatu ta min waya, na ji muryarta garau, na tambaye ta, ta ce ta rabu da halakakai.
Amma akwai ayan tambaya tattare da Hannatu. Ko kin fahimci haka?
Da ke zan zauna. Hannatu so ne ke saka ni cikin damuwa.
Ya Suleiman? Sannu da aiki.
Yauwa, sanninki.
Motar nan ta wanku, ta yi kyau, ta yi fes. Mutum biyu ne kawai za su iya gane ta.
Mutum biyu kuma wa da wa kenan?
Da Hajiya da Baturen da ya ƙera motar.
Lalle kin fiye abin zolaya, Hannatu.
Ba zolaya ba ne, da gaske ne fa Yaya Suleiman. Ni ma fa har na koyi yadda kake ƙirƙira motar nan ta yi fes. Ina ɗaki ina kallon ka tun ɗazu.
Kallona kuma kamar wani madubin ɗakin ki?
Yaya Suleiman, ka fi madubin ɗaki na haske da sheƙi gaba ɗaya.
Da ke zan zauna.
To Hajiya. To ba komai, hakan ɗin ma yayi. Eh, gaskiya Hajiya ba mu samu ba. To shikenan, Allah ya sa mu dace. Na gode. Yawwa, na gode. Yawwa. Kai kuma ina son wannan fayil ɗin na gama sa hannu. Da Allah ka je ofis ɗin Baƙo Buhari ka ce mashi gashi. Ka shigo? Ya shigo ya ce min yana ofis, mun yi waya.
Alhaji Bala Ma'azu ya aiko ya ce kayan nan sun isa a je a karɓa.
Good. Ya yi kyau. Yanzu idan ka je ofis ɗin Baƙo Buhari ka aje fayil ɗin, ka shiga ofis ɗin sales manager sai ka gaya mishi cewa an zo da kayan nan. Don Allah a yi ƙoƙarin a kawo su kafin kwastomomi su fara nema.
To shi kenan ranka shi.
Na gode. Aha. Kaya sun zo? Alhamdulillah.
Wai dan Allah da gaske kake yi, Sani?
A'a, Hannatu ce na gani mana tare da gaya.
Hannatu ce abin da zan
A wajen wani sayayya ka gansu?
Inda Nasir ya koya mata zuwa mana. A?
Ya hani za ta man haka? Wani ɗan aike ta bari ya benca ni, ya shafa labari na daga rayuwarta ga baki ɗaya. Kai anya ba asiri ya yi mata ba kuwa?
Ba wani asiri. Haka mata suke. Ɗan abu ƙalilan yake burge su kuma su raja'a a kan shi.
Kaga hujja ya tabbata. Dole ya shiga sahun wa'inda na taɓa kashewa.
A'a Nasir, kar kai ƙoƙarin yin haka. Saboda wallahi tallahi shi ma gayan yana da gata. Kuma kaga a gidansu Hannatu yake. Duk abin da ya faru da shi wallahi sai an yi zargin ka.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa da gaske.
Assalamu alaikum.
To shikenan zan kira. Amu alaikum salam. A'a, Sadiya.
Ina wuni?
Lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu?
Ni ce Umma.
Ina su ummanki?
Lafiyan su ƙalau.
Kowa lafiya?
Lafiya lau.
To masha Allah.
Umma, ina mutumiyar tawa?
Ah, mutum yake ai tana ciki.
To Umma, bari in je in sani.
To shikenan. Kai.
Baki da mutunci wallahi. Hannatu, yaushe kika zama haka? Anya ke ne kuwa?
Ban gane abin da kike nufi ba, Sadiya Gale Abdu.
Ki ce baki da wata hujjan da zaki gaya min kawai. Amsa ta zaki ban.
Kin ga guga fa na tsaya yi fa, kuma Umma ce ta ƙarfafa min gwiwa da in yi guga.
Ok, na ga kaya a falo. To kayan waye tunda na ga kayan maza ne?
Kayan Yaya Suleiman ne fa nake gogewa.
Ai daman na gama ganowa kina san shi. Tuntune mun gano ki da Zara.
Kin ma tuna bari in kwashi kayan in je in kai mishi ɗakin shi.
Kai, abun har ya kai ga haka?
Ya ma wuce haka.
Allah ya kyau.
Ni zan tafi. Ki yi ƙoƙari don Allah ki gama girkin nan, kin ji ko Hannatu?
To Umma.
Sai na dawo.
To Allah ya kiyaye hanya. Umma, kar ki manta da sarƙan nawa.
Ni ba ta can zan bi ba. Alhaji Murtala ne ya min waya, nake so in je in ji me yake faruwa. Me zai hana gaban ki ya faɗi tunda ba zancen ki ba ne ba, ni ba ni jakata ni sai na dawo. Ki abin da na ce miki.
Hannatu so ne ke saka ni cikin damuwa.
Me yake damun ki, Hannatu? Ni na ɗauka damuwarki ta riga ta daɗe da gushewa.
Saboda me kika ce haka, Zara'u?
Ina nufin in dai akan soyayya ce, tunda kina da Suleiman yanzu a hannunki.
Hajiya ta je wajen Alhaji Murtala. Sun yi magana akan alƙawarin da Abba na ya ban masa.
Dan kin rabu da Nasir, yanzu Suleiman ya riga ya shigo a rayuwarki. Baki da wata matsala.
A'a, ba za ki gane ba ne Zara'u. Allah dai kawai ya kyauta.
Akwai matsala ne? Gaya min matsalar, ina ji.
Abin da kuka fahimta tsakanina da Suleiman Shi bai fahimci haka ba. Haka ma Hajiya da Alhaji duk ba su fahimci haka ba.
Ok, na fahimce ki. To me zai hana ki yi amfani da matsayinki na mace ki janyo shi a jikinki? Kalle ki ki gani Hannatu, babu inda Allah ya rage ki. Ke mace ce mai kyau, mai sura, gadiri. Ki yi amfani da wannan damar ki janyo shi a jikinki.
Da ke zan zauna.
Haka ko Zara'u?
Ina gaya miki, ba fa faɗuwa ba ne don kin ce kina son shi.
Hannatu so ne ke saka ni cikin damuwa. Tsantsar kishi ake kira jarumta. So ya sa ana ganin nai wauta. Hannatu ce abin da
Sai ka ji kira baka ta ko?
Wallahi kuwa ranka ya daɗe.
To, dama ba wani abu ba ne. Kirawo ka ne in baka wannan saƙon.
Allah ya taimake ka. Hajiya zan kaiwa?
Eh, ita za ka kaiwa. Da na kirawo ta shine ta ce za ta turo min lambar ka. Ka ji dalilin da ya sa na kira ka. Eh, masha Allah.
Tashi lafiya.
Suleiman, ka ci gaba da haƙuri, ka ji ko? Ita rayuwa sai an yi haƙuri. Shi namiji baya cika sai ya yaƙi dukkan ƙalubalen da ya tunkare shi. A ci gaba da juriya, ka ji ko? Allah ya ba da sa'a.
ake kira jarumta. So ya sa ana
Karima, dama rai kan garai?
Ke dai bari Hannatu, tunda muka gama WTC sai dai mu yi waya.
Allah yake ke gwanar zumunci ce ma. Kin fi sa Aisha Shehu Kabara.
Ni kam na ga ranar da zaki daina ma Aisha tsiya.
Ai ko babu shi. Ke daga abin sha nan. Ki sha ki jika makoshin ki kafin mutuniyar taki ta yi taliya. Na san ki akwai son taliya tun asko.
Ke ba kya mantuwa kamar mutuwa? To sai dai ki ci kayanki don ni azumi nake.
Har yanzu kina yin azumin nan naki. To Allah ya sa mu a danshin ku, Allah ya sa mu dace Karima.
Amin, amma lahira ba ta samuwa sai mutum ya yi aiki na gari. Ke dai ki miƙe.
Kar ki damu. Amma kun yi waya da Zara'u da Sadiya kuwa?
Eh, mun yi waya. Su suka gaya min labarin hatsarin da ya same ki. Ke kuwa me ya same ki?
Ban fahimce ki ba Karima, me kike nufi ne?
Kin watsar da Nasir, kin ɗauki wani. Amma ba haka ba ne. An ce Nasir masifaffe ne.
Karima, Nasir ba masifaffe ba ne, kishi ne ya masa yawa na mara dalili.
Kar ki sakankance don Nasir zai iya yin komai a kanki in ya rasa ki.
Hannatu ce abin da zan ririta.
Umma, kin daina sona yanzu, wai me yasa?
Waye ce miki Autale? Na ce na daina son ki? Ai yanzu ma na fara son ki Autalele. Na ce ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, zan siyo miki a nan garin.
Ni Umma ba na son nan garin, na waje nake so.
Shikenan. Insha Allahu na miki alƙawari. Watan gobe zan tafi, in na je zan siyo miki ko? Amin wa alaikum salam.
San da dawo.
Sannu Suleiman. Ok, to ka karɓo?
Hannatu ce abin da zan ririta. Ki kira ni da yayanki ni ko na ce ƙanwata.
Masha Allah. Ya shigo. Ne ma congratulation. Allah ya taya ka riƙo.
Hajiya, ni kuma?
Ƙwarai da gaske.
Hajiya, ta yaya zan iya riƙe akawunt ɗin kamfani kuma bayan ban yi karatu ba?
Ku banni ku ƙyale ni.
Kai. Kai Suleiman, kana da abin dariya.
Hannatu ce zaɓina.
Na ji daɗin hakan. Karɓi ki je ki kai min su ɗaki, kin ji ko? Yanzu nan zan zo in shirya in tafi in je in gaya Alhaji Murtala in kai masa su kamfani. Na je na kai masa takardunka kamfani. Shi kansa ya yi mamaki, ashe ka yi karatun NCE? Amma kake neman kai aikin leburanci?
Haka ne Hajiya, yana da kyau mutum ya yi karatu. Idan ya samu aiki, falillahi alhamdu. Idan kuma bai samu aiki ba, sai ya nemi wata sana'ar yi ko kuma aikin. Domin nan gaba zai iya samun aiki da wannan karatun.
Lokacin da na kai wa Alhaji Murtala takardunka kamfani, ashe ya riga ya sallamu akaunta na kamfani.
Nan take Alhaji Murtala ya yanke cewa kai za a bawa ka riƙe wannan wajen saboda hankalinka da nutsuwarka da aka yaba ka. Sannan gashi ka karanci ɓannin kasuwanci. Ni kuma na yadda da wannan magana. Bayan na yi tafiya shi ne ya kira ni ya ce yaushe za ka fara zuwa kamfani. Dalilin da ya sa kenan na bashi namban ka.
Congratulations to chief accountant.
Hajiya, na gode.
Babu godiya a tsakanin Musulma. Ni dai ine maka addu'a da fatan alkhairi, Allah ya taya ka riƙo.
Amin Hajiya.
A kula da kyau ko?
Insha Allah Hajiya.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin. In dai ni ne zan rama wata ran a gaban Hajiya.
Abin da zan ririta.
Kai, na ji daɗin labarin nan naki Hannatu. Wai yaushe ne ma bikin Fatima ɗan Kano?
Wallahi haka kawai ta gaya min da muka yi waya. Kai, na shiga uku.
Me ya faru Hannatu?
Wallahi ban kira Yaya Suleiman ba tun da ya tafi ofis.
Yauwa, ga wannan ka kai masa.
Wacce?
Kuma idan ka kai masa ka gaya mai kula saboda kar a samu matsala kamar yadda aka samu a baya.
Ba matsala, zan faɗa masa.
Hannatu ce abin da zan ririta. Ki kira ni da yayanki, ni ko na ce ƙanwata.
Hello, my husband.
Hada my husband kuma tun ba a bani ba?
Ai duk abin da nake so shi ummata take yi. Wani lokacin ma sai abin da na ce shi za a yi.
To ƴan lelan umma.
Shalelan mijinta dai.
Ya labari ne? Ba mamaki Halima Umar Sale ta shaƙa miki labari ko?
Ai tun jiya ba mu yi waya ba. Ina ga ita ce fa on duty.
Ok, zan musu magana a shafinsu na bbc.com.
To ƙarfe nawa za ka dawo? Ina so in dafa maka abinci mai daɗi.
Kamar yadda na saba dawowa, insha Allah haka zan dawo. Ƙanwata.
To, ya Suleiman, wai Karima tana gaishe ka.
To ki gaya mata ni ma ina amsawa. Sai na dawo ko?
Kai, kuna son junanku.
Hannatu ce abin da zan ririta.
Ko?
Wai me ya faru ne na ganku duka cikin damuwa? Me ya
Uban ‘ya'yana ba wallahi.
Ki daina faɗan haka Hannatu. Ki dinga addu'a. Rabon mutum baya wuce shi. Idan matan duniyan nan za su yi wawa a kan shi, idan rabonki ne za ki same shi.
Eh, da ke zan zauna.
Hannatu.
Wannan kayan da kika karɓa saƙo ne.
Ikon Allah. San da zuwa. Kakanta.
Akwai nawa a ciki, sannan kuma Hajiya ta ce in kawo miki ita ma akwai nata a ciki.
To, duk wannan ne kaɗai? A'a. Ikon Allah, alhamdulillah, na gode. A'a, Allah ya nema albarka.
Amin amin umma.
Allah shi albarka, na gode, na gode. Suleiman, na ji kuma kana maganan wata hajiya. Wace ce wannan hajiya?
Eh wallahi umma, wata hajiya ce a birni. Ita ta ɗauke ni ta kai ni gidanta, nake mata 'yan aikace-aikace, wankin mota da sauransu. Kuma mun haɗu ne ta sanadin wani mutumi da na je kamfanin su neman aiki.
Iye?
Daga nan ne ma ƴarta ta ga takarduna na yi karatu, shine ita kuma ta ɗauka ta kai ma mutumin. In taƙaice miki dai, shine suka bani aiki a kamfanin su a matsayin mai kula da ɓangaren kuɗi.
Alhamdulillahi. To kenan ka ga neman ilimi ya zama dole.
Wallahi umma.
Kuma komin daren daɗewa za a amfana daga gare shi. To san da zuwa. To yanzu abin da za mu yi da kai, sai ka shiga ɗaki ka kwanta ka huta. Ni kuma sai yanzu in ɗora mana abinci. Madalla, masha Allah.
Shine abin da ya faru Hajiya.
Ka dai ba mu labari, amma labarin ka bai cika ba. Akwai wani ɓoyayyen al'amari ya kamata ka sanar da mu.
Umma, kwana kawai yayi dan kar ya fito fili ya gaya miki cewa ba ni zai aura ba, akwai wanda aka zaɓa mishi a ƙauyensu.
Ni kaina abin da nake tunani kenan. Wato an baka matar da zaka aura a gida, kuma aka baka hotonta aka ce ka rinka yawo da shi har ka taho nan da shi gida?
A lokacin da mahaifiyata ta ce in zo za mu yi magana, ashe maganar 'yar aminiyarta ce, wai sun yi magana an bani ita.
Umma, dama na yi tsammanin haka a raina Umma.
Kenan mama dai ta zaɓa maka matar da zaka aura ko?
To ke Hannatu ki yi haƙuri. Ba ke zai aura ba. Ki ɗauke shi wannan a matsayin ƙaddara. Allah ke ma ya haɗa ki da wanda yake son ki. Kin ji ko?
Ki daina zubar da hawayenki a banza, Hannatu. Ki karɓi hoto. Babu wata ƴa mace da zan rayu da ita a matsayin mata idan ba ke ba, Hannatu. Ke zan aura, ke fi dacewa da.
Dakata malam. Kana fama min da ɗaɗɗan ciwon son ka da yake damuna a cikin zuciya, wanda ba zan iya amayar da shi ba. Hakika so guba ne, na sha ya illata ni, ba na buƙatar so sabo ko tsoho.
Ki daina cewa haka, Hannatu. Har yanzu muna da sauran dama da za mu zama ma'aurata mu haihu har wata rana mu aurar da 'ya'yanmu.
Ba ni ba Hannatu. Hakika duk wacce ta same ka a